Ibadar azumin ma yanzu da ta kama jiki ta hi daɗi, sai ka ji kamar azarce yanayin watan. Kai da kanka kana jin daɗin ibada cikin shi, kana jin daɗin rayuwa cikin shi. Muna gode ma Allah da yanayin yadda watan ya zo mamu, da yadda muke gode ma Allah da yadda abubuwa ke faruwa. An ce a wani hadisi na Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, in ranar ƙarshe ta Ramalan ta zo, sai sammai bakwai da ƙasai bakwai da mala'ikun Allah baki ɗayansu. Na'am. Duka su nema mu kukan musiba da za ta samu al'umma Annabi Muhammadu. Da manzo Allah ya faɗi haka, sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, wace musiba ce suke mamu kuka?" Sai ce, "Ramalan ne da zai tahiya baku. Ya tahiya baku, to musiba ce." Saboda ita sammai bakwai da ƙasai bakwai da mala'ikun Allah duka sun san wane irin alkhairi muke samu cikin watan Ramadan. Kuma in ya tahi, wace musiba za ta same mu saboda tahiya tai? Sai manzo Allah ya ƙara bayani ya ce, kun san dai Ramalan wata ne wanda ake an san addu'o'i, ba wani lokaci da za a ce na ijaba, shin da rana ne ko da daddare ne, da sahe ne ko da marece ne, kowane lokaci kake roƙon Allah cikin Ramadan, to addu'a ya ansassa ce. Ya ce sadaka kuma ana lillinka ta. In ka ba da sadaka cikin watan Ramadan, to sai an linka ta linki ba iyaka fiye da ba cikin watan Ramadan ba, sannan a baka ladai. Ya ce ayyukan kirki kuma wanda muke yi na ibada su ma ana riɓanɓanya mana. Ya ce kuma ana ɗauke mamu dukkanin azaba. Sai manzo Allah ce, to wace musiba ta hi wannan tahiyar Ramadan girma? Ai rasa waɗannan abubuwan musiba ce mu wurinmu. Sai manzo Allah ce, to in dai sammai da ƙasai da mala'iku za su yi mamu kuka saboda rashin Ramadan. Na'am. To ana ba da sanarwa dala daga nan gusuncin masallaci, daga ciki an kawo babura guda biyu an aje, ba a shigowa da abin hawa, an ce da Allah su je su ɗauke su. Idan masu sun ji, da Allah su je su ɗauke. Ba doka ba ne a kawo abin hawa cikin masallaci. Na'am. Manzo Allah ya ce, to in dai har sammai da ƙasai da mala'iku za su yi kuka saboda Ramalan zai tahiya banmu, saboda tahiyar shi musiba ce wurinmu, to ai mu ya kamata mu yi kuka, mu ya kamata mu nuna damuwa akan cewa Ramalan zai tahiya banmu, wannan alkhairai za su ƙare su banmu. To ashe ya kamata jama'a musulmi mu riƙa jin ba daɗi, mu riƙa godiya ga Allah na abin da muka samu, mu riƙa ganin musiba ce Ramalan ya tayyaban mu. Domin ai akwai hadisi ma da yake ce mana, da mu al'umma Annabi mun san me Allah ya aje mamu cikin Ramadan, da mun yi burin shekaran mu duka ta zama Ramadan. Law ya'lamu al-ibadu ma Ramadana latamannat ummati an takuna sanatu kullaha Ramadan. Haka Ibn Huzaima da Baihaqi suka rawaito hadisin daga Abi Mas'ud al-Ghifari. To ashe wannan wata da zai ta yaban mu, to abun nuna damuwa ne ƙwarai, abin da za a ji ba daɗi ne. To amma muna fatan Abinda muka yi na bakin ibada iya wadda muka yi, Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa muna cikin ‘yantattun watan. Gafara da rahama da Allah ke badawa, Allah ya sa da mu. In muka yi fatan wannan, to mun ci riba ƙwarai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. To yanzu ƙarshen Ramadan ɗin nan akwai abubuwa kamar guda uku da ya kamata mu magana kan shi. Farko, akwai muhimmin daren ƙarshe na Ramadan ɗin, shine Lailatul Eid. Domin shi daren sallah dare ne babba, yana cikin dare wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake banta da wata falala ta musamman. Ba a so daren sallah ya zama na sharholiya, ya zama cewa an yi ta Ramalan, ai da baibayin da aka samu mu yanzu an kwance mu ma shi kenan, sai mu tsinke mu kama abin da muke. A'a, dare ne na ibada, dare ne wanda in ka girmama shi Allah zai girmama ka, dare ne wanda in ka roƙi Allah, Allah zai baka. Ana son raya shi da ibadu. Ba a san daren sallah ya zama wani dare na yin masha na abin da aka ga dama. Kamar yadda hadisin Ibn Majah wanda ya ruwaita daga Abi Umama radiyallahu anhu yana cewa: man qama lailatal idaini muhtasiban lam tamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Wanda duk ya raya daren idi yana mai zaton lada ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, to zuciyar shi ba ta mutuwa ranar da zukata ke mutuwa. Mene ne mutuwan zukata? Kaga wanda laihin shi, laihinka bai kai nashi ba, amma ya shiga larura, ai nan da shi, ai nan da shi, kai kan a kawo kanka sai ka rasa uwar da ta haihe ka, zuciyarka ta mutu, ka gama kai ina za a da kai. To irin wannan ranar Allah bai sa zuciyar mutum ta mutu. Ranar da zukata ke mutuwa shine ranar alkiyama, in dai ya raya daren idi da ibada. Akwai wani hadisi riwayan Asbahani daga Mu'az bin Jabalin radiyallahu anhu, ya ce Manzala mai tsira da aminci ya ce: man ahaya layalil khams wajabat lahu aljanna. Wanda duk ya raya dare biyar, to aljanna ta wajaba gare shi. Ya ce da lailatul tarwiyati, daren tarwiya, ma'ana daren gobe 8 ga wata, to ranar 7 ɗin da daddare. Ya ce wa lailatu arafata, da daren Arfa, ma'ana ranar 8 da daddare. Wa lailatul nahari, da daren layya, shine ranar 9 da daddare. Wa lailatul fitri, da daren karaman sallah. Wa lailatul nisfi min sha'ban, da daren nisfin sha'ban. Duk wanda ya raya wannan daren, kowane ɗaya daga cikinsu in ya zo ka raya shi, to aljanna ta wajaba gare ka. Gaskiya mu gode ma Allah, mu al'umma manzon Allah mun ji daɗi ƙwarai. Abu za kai ɗan kaɗan sai a ce an baka aljanna. Domin manzo Allah mai tsira da aminci so yake al'umma ta kowa ya shiga aljanna. Ɗazu muka ji cewa wanda ya haɗa wasu abubuwa a rana, to Allah ya rubuta shi cikin 'yan aljanna. Muka ji hada safko zuwa masallacin juma'a. To kaji yau kuma kowane dare ɗaya ya zo cikin daren nan ka raya shi, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta zai baka aljanna. To ashe ya kamata jama'an musulmi mu riƙa raya wannan darai, hususan daren Idil Fitr da yake nan gaban mu kaɗan. To ana son raya shi da ibada. To ya ake raya dare da ibada? Ka yi salloli, yadda suka sawwaka. In ka gama, ka zo a same ka ka yi abin da ya shahi aiki irin na tasbih, a same ka ka yi hailala 100 kaza ko 1000 kaza, ka yi salatin Annabi 1000 kaza, ka yi istighfari 100 kaza, ka yi tasbihi kaza, kuma ka aje, ka ɗauko Alƙur'ani, ko sura ɗaya ka karanta, ko izihi ɗaya ko biyu, shi ma ya isa. 10 zuwa 11 ka aje ka kwanta bacci, ka raya dare. Ba dama ba kwana ba ne raya dare. Ka yanki wani yanki na daren ka yi ibada yadda ta samu, shi ake ce ma raya dare. Kar ka ɗauka raya dare sai ka je ka wani shaye-shaye da ka kai bacci. A'a, ka gama abin da kake, lokacin baccin ka kai bacci, to shine raya dare. To daga cikin abubuwa da suke gabanmu, banda raya daren Idi, to kuma sai zakatul fitr. Ita zakatul fitr ita ma wata ibada ce babba, kuma sunna ce wadda take mai ƙarfi. Ita duk hadisin da zaka ji ma cewa ke an wajabta mana yinta. Saboda haka tana cikin mu'akkadat min sunan, tana cikin sunnoni masu ƙarfi wadda daga farilla sai su. An wajabta mana ita ne shekarar da aka wajabta Ramadan, cikin shekara ta biyu daga hijira, kamar yadda a Sheikh Yusuf bin Sa'id bin Ismail As-Sabti a cikin littafin shi da ya na sharhin Ishimawi, a nan ne ya bayyana haka. Kuma kamar yadda Ibn Huzaima ya rawaici hadisi a cikin sahihi nashi daga Kasir bin Abdullahi al-Muzani radiyallahu anhu, shi ma daga baban shi, shi kuma daga kakan shi, ya ce an tambayi manzo Allah mai tsira da aminci akan wannan aya da ke cikin Suratul A'la, wadda ke cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Me ake nufi da qad aflaha man tazakka? Hakika wanda ya yi zakka ya tsira. Sai ce ai ba zakka ba ce waccan wadda kuke nihi ta dukiya, a zakatul fitr ce. Kaji ashe ta zo a nassin Alƙur'ani. Wannan qad aflaha man tazakka, to zakatul fitr ce. Shi yasa wa zakara isma rabbihi fa salla ta zama wannan fa salla din, ita kuma salatul Eid ce. To ashe an sabkar da zakatul fitr ne da nassi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Abu Dawud da Ibn Majah da Hakim su ma sun rawaici hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, qala farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitr. Manzo Allah mai tsira da aminci, a wannan hadisi na Ibn Abbas ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya wajabta mana zakatul fitr. Ka ji ko? Duk inda za a hide ta sai a ce an wajabta. An wajabta mana zakatul fitr ta zama tuhuratul lissa'imi min al-lagawi war rafas, ta zama tsarkakewa ga azuminmu na abin da muka yi na lagawu da rafasu. Abin da ke lagawu, maganganu marasa amfani, marasa kyau. Abin da ke rafasu, maganganu irin na alfasha wanda suka shahi mata. Kuma duk ba a rasa yi in ana azumi. To in wannan abin ya faru a azuminmu, in an ba da zakatul fitr, to sai ta tsallakake mu azuminmu a ansai lahiya lau, ba wannan abubuwan. Ya ce kuma wa tu'matin lil masakin. Hadisin ya ci gaba da cewa kuma ciyarwa ne ga waɗanda suke miskinai, ba su da abin da za su yi hidiman sallah. Sai ce faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula.
Wanda duk ya ba da ta kahin a tai masallaci, to ya ba da zakka ta zakatul fitr karɓaɓɓa. Sai ce wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqati. Wanda ko sai da aka dawo masallacin idi ya ba da, to ba zakatul fitr bace, sadaka dai ce ya ba da daga sadakoki. Malaman fiqh suka ce sai dai in bai da shi, kuma an ce sai ka kura kanka ƙwarai, ya zama ba yadda za ka yi kai zakatul fitr, sannan kai suranda ka ce ba yadda za ka yi ka hakura. Amma in kana da wani ɗan abin da za ka saida ko mene ne, to ka saida shi kai zakatul fitr, ya yi maka alkhairi. Ita saboda muhimmancin ta, ko jiya aka haihi yaro, yau a yi gari yau sallah sai an hidda mai. Kowa, da babba da ƙarami, da namiji da mace, da ɗa da bawa, kowa ana hidda mai zakatul fitr. Ba ta da sharaɗin yaro sai ya balaga. A ko ji aka wani ci a kowa sahiyar sallah aka yi kayan a hidda, to a hidda mai. Tana da muhimmanci ƙwarai zakatul fitr. An ce tana wajaba da zuwan farkon daren idi. Wani ya ce a'a, ba farkon daren ba. Ka san malaman fikihu suna ta ƙoƙari su ga yadda za su samar da mahita ga al'umma. Wasu sai suka ce a'a, ba haka ba. Wasu suka ce a'a, ba haka ba. Abinda take wajaba da shi, tana wajaba ne da hudowa alfijirin ranar idi. Akwai wani babba a tafarkin na Malikiya, babba ne, ya isa magana, ya isa a ji shi, shine Jallab. Ya ce ya halitta ma a hidda ta saura kwana 2 idin. Ya ce har ma saura kwana 3 ya halitta. Har ma ya ce an yi son haka, dan in ka ba wanda bai da shi, to shi ma sai ya ƙara sai ya fitar. Koko ya zo zai hidda ma mutanen gidan shi da kanshi bai isa ba, to in aka hidda aka ba shi, shi ma sai ya fitar. Wannan ya yi muwafaka da sauran mazahib, su ma duk sun ce a iya badawa, hususan Imam Ahmad ya ce a iya bada tun saura kwana 3 sallah, ya halitta. Shi Halilu ya tsananta yadda ake so a ba da ta. Shehu Halilu a makutasar nashi ya ce wa in bi tasallifin rijiya wa fa'ahu, kai korance za kai wanda kana ƙaunar za ka biya, ba ka da matsala, ka san insha Allah wannan abin da za ka biya zai zo, to kai rance ka je ka sayo abin da za ka yi zakatul fitr ka ba da. Misali, kai dan albashi ne, ma'aikacin gwamnati, ka tabbata insha Allah bayan sallah da sati kaza za a yi maku albashi, ƙarshen wata zai zo, kuma ka tabbata insha Allah za ka biya, to ka ci bashi ka yi. Shi Halilu ya ce ka ci bashi ka yi ya fi ma alkhairi ka ce baka da shi. Tana da muhimmanci ƙwarai zakatul fitr. An ce sa'i ɗaya ne ake badawa. In ana neman menene sa'i, to malamai sun auna mamu, maƙeranmu ga yanan suna ƙera mamu. Da sai an je Saudiya a sau mamu mudan, wannan ma'auni da ake ce ma mudannabi da kuma sa'in duka wanda yake hudun shi ne. Amma yanzu maƙeranmu sai suka ɗaukai suka auna, sai suke yin kamar shi. To wannan da kaga sun yi ba da ka suka yi ba, aunawa suka yi.
Saboda abin awo ne. In ka auna wannan babban sa'in guda ɗaya, ko girgiji ne ko ka cika ya sauro, yadda ka ba da ya yi. To kowane guda na sa'i shi ake ba da ma mutum guda. To ba sa'i gare ka ba, mudannabi gare ka, wannan wanda yake ɗan ƙaramin, wanda bai wuce cikar tahin mutum mai faɗin hannu, ka ciko hannuwanka biyu yana iya cika shi. To ka cika wannan mudannabin guda huɗu, shi ne ake badawa na mutum guda. Malamai suka ce kamar yanzu kuma tiya irin wannan tamu ta kasuwa, ba kamar wata 'yar cana ba da ake samu a riƙa ce mata tiya. A tiya irin wanda ake saidawa, wanda da kai da za ka sau da mai saida ma duk an yadda awo ne na tiya. To ita ma in ka cika ta za ta yi ma mudannabi huɗu. Dan ka a zo ba ka da mudannabi, ko ka ta yaro, ko ka ce ka mance baka saya ba, a kama wata dimiliya. In ka riƙa cika tiya kana ba da yayi, tiya ma har ta gota sa'in, to yayi. To sa'i ɗaya ake ba da ma kowa, ko ƙaramin yaro ko babba, ko mace ko namiji, ko bawa balle ɗa, kowa ana ba da mai. An ce ko gobe sallah aka haihi yaro yau, in dai alfijiri bai hudo ba, to a hidda mai. Wasu suka ce kai ko da safe aka haifai kafin a hidda zakatul fitr, to a hidda mai. Kai ka san wannan tana da muhimmanci, a ce yaro yana jariri sai an ba da mai zakatul fitr, to tana da muhimmanci ƙwarai. Saboda haka wa ake ba? An ce ana ba fuqara da masakin. Fuqara an ce wanda ke fakir, wanda ya mallaki abin da zai iya kai shi shekara yana ci, shine fakir, ba ya ba shi zakatul fitr. Mu ko kaga in muka ga wannan sai mu riƙa ganin shi mai kuɗi ne. Wanda ke miskini kau, wanda kullum sai an wayi gari ran nan ya hito, ran nan zai samu abin da za a koma a sarrafa a ci, shine miskin. To ana iya ba fakir, ana iya ba miskin. Kuma ya halitta a ba mutum ɗaya sa'i ɗaya. Ya halitta a raba ma mutum biyu ko uku sa'i ɗaya. Ya halitta gidanku da kai da iyalinka, mata da 'ya'ya, yara da manya, kun kai ku 10, ya halitta ka auna ta kawai ka aika ma wane shi kaɗai, duk ya halitta. Dan ka a ɗauka duk sa'i sai na nemi wani talaka na bashi. Ana iya, in ka auna sa'in, kana iya raba shi biyu ka ba da rabi rabi, yayi. Kana iya auna sa'i 10 ka ba mutum ɗaya, yayi. To me ake aunawa a ba da? Shari'a ta ce abin da ake aunawa a ba da, abin da su al'ummar da za a ba ɗin suke ci. Kamar mu yanzu in aka ba da gero yayi, muna cin gero. In aka ba da dawa ta yi, muna cin dawa. Haka masara, haka shinkafa, haka alkama, duk abin da muke ci. Akwai waɗanda in suka ci dabino suka sha ruwa, kamar Larabawa, sun ci abinci, amma dabino irin nasu wanda in ana ci kamar ana cin kwai. Saboda haka abincin kowace al'umma wanda suke ci, to shi ake aunawa a ba da. Za ka ji wani alas ne abincinsu, to shi za su auna su ba da. Ga su nan nau'o'i na abinci kala daban-daban. Ko wake Allah ya baka yanzu ka auna shi ka ba da yayi, saboda yanzu wake abinci ne, ga ana sarrafa shi kala daban-daban. To haka ake ba da zakatul fitr. Kuma akwai wani hadisi, ruwayan Abu Hafs bin Shahin daga Jarir radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, azumin watan Ramadan in mun yi mun gama, yana nan rataye tsakanin sama da ƙasa, ba a ɗaukar shi a kai shi zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala a ba mu sakamako sai mun hidda zakatul fitr. Ashe ma ka ji azumin mu bai inganta sai an hidda ta. Jama'a musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi zakatul fitr, kan mu tage mu ce ba mu da, sai an kure ba wani abin da zaka ɗauka ka saida. Irin yadda Allah ya wadata mu yanzu da tuwahin nan, to ko tuwahin ka zaka saida kai zakatul fitr, to ya halitta. Duk wani abin da kana da shi, ko waya sai ka saida kai zakatul fitr, ta hi waya. Saboda haka zakatul fitr babban al'amari ce. An ji dai azumin mu ma ana rataya shi tsakanin sama da ƙasa, ba a ɗaukai aka kai shi wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba har sai mun yi zakatul fitr. To ya kamata ‘yan uwa mu ɗauki wannan zakatul fitr da muhimmanci ƙwarai, kuma in za mu bada, to an ji dai ana so mu bada ta cikin lokaci, har ma an ba mu dama mu bada ta kahin ranar sallan da kwana ɗaya ko biyu ko uku, duka ya halitta. Wannan duk dama ce don ka ba wanda shi ma in bai da shi ya fitar. To yana daga abin da ke gabanmu, in an yi zakatul fitr sai salatul eid. Ita ma wata babbar ibada ce, sunna ce wadda take mai ƙarfi. Ita ma an sunnanta mamu ita ne a shekara ta biyu ga hijira, lokacin da aka ba mu azumin Ramadan ɗin. Ai da aka gama ayoyin ma, sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mamu mu yi ta, yake cewa: "Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ai dama a hita wajen gari ana kabbar bari, ai wannan nafila mai raka'a biyu, to ita ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mamu cewa: "Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." To ita sunna ce mai ƙarfi, salatu Idul Fitr, kuma sunna ce ga namiji mai hankali, ba mahaukaci ba, kuma baligi, ba ƙaramin yaro ba, kuma mazaunin gari, ba baƙo ba. Kuma ita sha'ira ce daga sha'airin Islam. Ita sallar idi wani abu ne na in ana tsaida ta, to alama ce ta masu tsaida ta sun riƙe addininsu da kyau, ba su wasa da shi. Don ba taɓa samun manzo Allah mai tsira da aminci an ce yau an waye gari idi, amma shi wata hidima ta hana shi zuwa idi, ko kuma ya ce yau ba zai je wannan idin ba saboda kaza. A'a, manzo Allah mai tsira da aminci bai taɓa fashin idi ba, ba a taɓa samun yayi fashi ba. Kuma kamar yadda muka ja aya da su cewa: "Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla." Qad aflaha man tazakka dai zakatul fitr ce, aka ce duk wanda ya yi ta ya rabauta. Kuma wanda ya ambaci Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya kabbar bari yana ta ambatan Allah, fa salla, ya je sallan idi, kaji wannan fa salla salatu idi ce. Dama in za a tafi ana kabbar bari, shine wa zakara isma rabbihi fa salla, kuma ya je sallan idi. To yaushe ake yin sallar idi? Ana yin ta lokacin da gari ya waye, rana ta hito ta baje, kamar yanzu daga ƙarfe 7 saura zuwa 7, 8, 9, 10, Har 11, 12, a in rana ta yi zawali, wani abu ya zo ya ɗauki hankalin al'umman musulmi ba a yi idi ba, to ta wuce, ba a yi, ba a rama ta, ba a cewa a yi gobe, ba a cewa tunda lokacin ya yi bari mu rama, duk ba a yi, sai dai kawai lokacin ta ya wuce. Amma daga sanda lokacin ta ya yi aka yi, to lahiya lau ya yi. Amma in lokacin ta ya wuce, rana ta yi zawali, lokacin azahar ya zo, to ta wuce. To akwai abubuwa da aka so idan za a idi, to an so abubuwa da yawa. Na farkon su, an so kahin ka hita sallar idi ka karya, ma'ana ka ci wani abu matsayin kalaci, sannan ka tahi. Wai abin da ake so a san kai kanka ka san ka rabu da Ramadan, to sai ka tahi. Ba ƙoƙari ba ne ka ce bari ka je sai ka dawo idi, ai ba a da tuwon sallah ba. Ko lifton ka sha ya isa. Ana dai so ka zama ka raba Ramadan da ranar idin. Kuma sunna ne mai ƙarfi, ma'aiki mai tsira da aminci bai taɓa tahiya idi ba sai ya ci wani abu. Na biyu, in ka gama ci, ana so a yi wanka. Wankan idi kamar sauran wanka ne, ana gama shi da alwala, kuma in ka hito alwala ta ta isa. Amma tun da wanka ne na sunna, alwallai za a yi ta uku uku, bayan an wanke inda ba a so hannu ya taɓa, wanda in ya taɓa alwala ta kare. To sannan sai a wanke sau uku uku, a wanke gaɓoɓin alwala, sannan sai a zo a yi wanka. A fara wanke kai sau uku, sai a raba jiki biyu, a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu. Yadda dai ake wanka na wajibi da kowane irin wanka da aka sani na sunna, to haka ake wankan idi. Kawai niyya ta bambanta su. Ita kawai niyya muhalluha alqalbu. Wata rana wani malami, malam yana ba mu labari, suna zanne gaban malam, sai wani ɗalibi ya tashi ya hita, sai ya dawo haka jikin shi share-share da ruwa. Sai malam ya ce, "Lahiya wane, mun ga ka hita amma ka dawo haka share-share da ruwa?" Sai ce, "Wallahi malam, mancewa na yi zan yi wankan janaba jiya, na mance ban niyya ba." Aba da Allah, yanzu duk cewa za ka yi wanka da iban ruwa ka je wurin wankan da ka yi wankan duk bai ishe ka niyya ba. Ita muhallin niyya zuciya. Da ka yi niyyan bari in tashi in je yin wankan janaba, bari in tashi in je yin wankan idi, bari in tashi, to wannan saƙon da bakin ka hidi ya je ma zuciyarka, shikenan. Ba sai ka ce nawaitu gusulu kaza ba. Haba da Allah, mahallin niyya zuciya. To ana son wanka yanzu a idi, ana son sa sabbin kaya, ko ba farare ba, su zama dai sabbi. Ashe ɗinkin sallah sunna ne. To ya kamata ɗan uwa musulmi mu ɗauki wannan sunna da muhimmanci ƙwarai. Kila ma tun kafin Ramadan sai kai ta tanadin wannan sunnai, kaga ka ɗabbaka ta. Kaka ɗauki awon a dan ka a ce baka yi ɗinki ba, ko dan ka kowa hito baka hito ba. A'a, sunna ne, ka ɗauka sunna ne, sai ka samu ladar sunna. In ka yi, ka yi ma yaranka, ka yi ma matanka, to duk sunna ne. To ana son yin sabon ɗinki. Ita kawai juma'a an yi son fararen kaya ko da ba sabbi ba ne. Ga sabon ɗinki, ga fararen kaya wankaki, to an yi son ka sa fararen kaya wankaki ka zo juma'a fiye da sabon ɗinki. To balle in fararen sun zama sabbi ne. Ana son shafa turare in za a ta yi idi. Ana son mutum ya tafi ƙasa in yana imkani in za a ta yi idi.
Ana so mutum ya bambanta hanya wurin zuwa da dawowa. Kamar yanzu masallacin Idi za ka, kaga kamar sarki yana bi ta ƙofar Guga ya dawo ta ƙofar 'Yan Ɗaka. To kama kana iya bi ta sabuwar ƙofa ka dawo ta ƙofar Guga, ko ka bi ta ƙofar Guga ka koma ta ƙofar 'Yan Ɗaka. To ana son dai saɓa hanya ta zuwa daban, ta dawowa daban, sunna ne, haka Annabi Muhammad yake. Ana so in za a kai a riƙa kabbarbari kamar yadda suka zo a sunna. Buhari da Muslim duka sun ruwaici wannan. Tabarani ma ya ruwaito hadisin, duka ruwayan daga Abi Huraira, suna cewa zayyanu a'yadakum bitakbiri, ku riƙa ƙawata idin ku da kabbarbari, ko ka riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka dan yi shiru, kuma sai ka kama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sali kamar haka da na rage murya, to haka za ka riƙa yi. Kakka riƙa yi a sirce. So ake in ka je kana tafiya ka wuce wani ya ji kana yi, shi ya shafa'a, sai ka tuna mai har a je a zanna. In an je masallacin Idi, ka a bari a ta yi, dama ba a nafila. Shi masallacin Idi in an je ba a nafila, nafilar salatul Idi din kawai ake. Sai a zanna dai a yi ta kabbarbari, ana ibada ta abin da ya samu. Akwai abubuwa da suka zo da yawa a hadisi, suna nan da yawa, to amma dai kabbarbari sun yi su. Akwai ruwaya da ta ce ana so ka riƙa kabbarai da tahmidi da tahlili: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To wannan tahi, saboda waccan ta baya kabbara ce kawai, wannan ko kabbarbari ne tare da tahlili da tahmidi. Kaga abin da ke ciki ya ɗara wannan. To ala ayyi halin dai ana so da wurin tahiyarka, ko da za ka tani da abokanka ko ka kwaso yaranka a mota, to ka riƙa yi, ka ce su ma su riƙa yi, ba sai a tahi ana labari ba, saboda haka Annabi Muhammadu yake yi. To ya zama duk muna muwafaka, sai abin ya zame mamu ba mun yo kwalliyar sallah ba ne dan alfahari, mun yo kwalliya ne dan sunna, kuma muna ɗabbaka abin da manzo Allah ya ce a yi. Ku kabbarbari suna da muhimmanci ƙwarai. In an je masallacin Idi, kahin liman ya zo, kamar yadda na faɗa, ba a nafila, amma ana ganin ana Idi nan masallaci. To in an zo, tunda ba masallacin Idi ba ne, masjidil jami'i ne, shi ko wancan sunan shi musalla Eid, sunan shi kenan, saboda ba ginannen masallaci ba ne. Nan kau masallaci ne kuma jami'i. To akwai tahiyatul masjidi ko kuma tahiyatul rabbul masjidi. In ka zo Idi nan masallaci, dan ka yi tahiyatul rabbul masjidi da ake yi, raka'atayn ne kawai, ba a wucewa, raka'a biyu ce ake. Ko me zai kawo ka masallaci, ko na ka zo gani masallaci, to in kana da alwala ko an so kai alwala, ka gaida ubangijin masallaci da raka'a biyu, sannan ka ga wannan mutumin, sannan kai magana da za ka yi da shi, sannan ka tai. Kamar Makka ce, za ka je garin Makka ziyara, kai ɗan ƙasai ne, ka saso daga irin ko Ɗaifa ko irin su Riyadh ko daga Madina, za ka zo ta ziyara Makka. A so sai ka yi ɗawafil kudumi, sai ka zo ka gaida ɗaki, ka je kai niyyar ɗawafi na kudumi, ka zagayi ɗaki so bakwai, ka je makama Ibrahim, ka yi nafila raka'a biyu, sannan ka tahi wurin hidimarka. Dama ba umra ka zo ba.
Ba umra kuma aka ce ka yi ba. To haka ɗaki in an je sai an gaida shi, shi ma masallaci in ka zo yana daga sunna, ko wani ka zo gani masallaci, in dai lokacin da nafila ya halitta ne, to ana so kai tahiyyata rabbul masjidi. To in ka zo masallacin Idi amma ka zo nan, to ana so a yi nafila, amma ta gaida masallaci ce. Amma in masallacin Idi ka je, to ba a yin nafila. An ce in ranar Idi ta zo, rana ce mai girma wurin Allah, rana ce mai girma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rana ce mai girma wurin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka mu ma ya kamata ranar Idi mu maida ta rana mai girma, mu maida ta wata muhimmiyar rana wadda take ta alfahari a wurinmu, kuma mu riƙa girmama ta, kuma mu kiyaye, mu riƙa bin Allah a ranai, mu riƙa bin abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje, kamar yadda hadisin Dabarani ya rawaito a cikin Kabir nashi daga Sa'ad bin Aus al-Ansari, shi ma daga baban shi radiyallahu anhuma, qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, idan ranar Idin Fidiri ta zo, sai mala'iku su tsaya bisa hanyoyin da ake hitowa a taho masallacin Idi, duk su tsaitsaya ko ina. Amma in sun tsaya ba wani rubutu za su yi ba, a shela suke, kuma dukkan halitta na jin su. Mu mutane da suke mashele, mu kadai ne ba mu jin su. Suna cewa: "Ugudu ya ma'sharal muslimina ila rabbin karimun yamunnu bil khairi." Ya ku jama'an musulmi, ko sabko wurin Ubangijinku wanda yake mai girma, kuma ga yanan yana maku baiwa wadda take mai girma, yana maku alkhairi wanda yake mai girma. Sai su ce, yusibu alaihi aljazila, laqad umirtum bi qiyamil layli faqumtum. Yace to yau zai saka muku da alkhairi mai yawa, saboda ya hore ku da ku qiyamul laili kuma kun yi. Wa umirtum bi siyamin nahar fasumtum. An hore ku ku riƙa azumi da rana kuma kun yi. Wa ata'atum rabbakum, kuma kun bi Ubangijinku cikin watan sau da kafa. Ya ce to fa aqbidu jawaizakum, ku zo yau ranar sakamako ce. A yau ranar Idi, ranar da zan ba ku abin da kuka yi ne tsawon wata guda kuna yi. Idan kuma muka yi sallah, sai wasu mala'ikun su kira mu su ce: "Ala inna rabbakum qad ghafara lakum, farji'u rashidina ila rihalikum." To jama'an musulmi, ku sani, wai mala'iku ne ke shela, kaman aihe a ce an ba da kaza, ai ka san haka ake ko wurin biki. To su ma wannan he din ce suke mamu, suna gaya wa mu abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya ya ba mu. Ya ce to ku saurara ku ji, Allah duk ya gafarta muku zunubanku, ku koma gidajenku kuna shiryayi, kuna abin ba lada. Domin su ranar Idi wata rana ce wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mala'iku suke kiranta, suna ce mata yawmul ja'izati, wai ranar sakamako, ranar da an yi aiki amma ran nan rana ce ta sakamako. To su mala'ikun sama, yadda muke gaya mata yawmul eid, to su kuma haka suke gaya mata yawmul ja'izati.
Ma'ana ranar da ake ba da lada. To Allah ba mu ladai, Allah keɓance mu da abin da muka yi, kuma Allah ya karɓa. Akwai Wahabi bin Munabbahin radiyallahu anhu yana cewa an bado labari cewa idan ranar Idi ta zo, sai mataimakan Iblis, dan kun san akwai a awanin shayadin ko? Shi shaidan yana da mataimaka, yana da mabiya. Na'am.
Gaban Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Na'am. Ranar Asabar in Allah ya kai mu gobe ana majalisi nan 'Yan Kyaure, sabon titin Lambusu, ana majalisi daga ƙarfe 8 na dare ila masha Allah.
Sai addu'o'i.
Na'am.
Wani yaro almajiri suna Yunusa.
Na'am. Na'am.
Shi ne ya ɓace. Yunusa Tasu. Yusuf Tasu.
Na'am.
Ɗan Nijar.
Na'am. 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 Allah bayyana shi insha Allah. Na'am. To Wahab bin Munabbahin yake cewa Iblis sai a wayi gari ranar Idi yana cikin damuwa, abin da ke faruwa ya damai ƙwarai, yana da damuwa kan menene ba a sani ba. Sai mataimaka ne sai su zo su ce, ya kai Iblis, me ya husata ka haka? Daga sama ne ko daga nan ƙasa ne ko daga cikin duwatsu ne ko daga ina ne? Ka gaya mu abin da ya husata ka, za mu yi ma maganin abin. Sai ya ce, a ba haka ba ne, ni kawai yau an wayi gari ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dibi al'umma Annabi Muhammadu gaba ɗaya sai ya gafarta masu saboda abin da suka yi na ibada a cikin watan Ramadan. Wai kun ji damuwar shaidan. Dama Allah ya gaya mamu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan makiyi ne gare ku, ku riƙe shi makiyi. To har gobe makiyi ne gare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da shi, saboda kullum yana tare da mu. Wani hadisi na cewa ita ku shaytana fa innahu yajri min bana adama majarad dami. Yace ku kiyayi shaidan, shi wa yana yawo cikin jikin mutum kamar yadda jini ke yawo. To kaga ashe sai dai neman tsari wurin Allah. To alhamdulillah. To. Na'am. To alhamdulillah, kuma lalle wannan faɗakarwa da Wahab bin Munabbahin ya yi mana, to ya kamata ta zama abin lura gare mu ƙwarai. Kuma Almawardi ya ruwaito cikin Alhawil Kabir nashi cewa man asallaha yawmal idi fa ka'annama asahu yawmal wa'id. Wanda duk ya sabi Allah ranar Idi, to kaman ya sabi Allah ranar lahira. Kai, wannan sabo ya girma. To ashe ya kamata mu kiyaye kan mu ɗauke ta rana ce ta masha'a, rana ce ta sallah, rana ce wadda ake ziyarce-ziyarce, rana ce wadda Allah ya yi ma kowa gafara cikin jama'an musulmi. To bai kamata mu ɗauke ta wata rana ta gwangwajewa ba, rana ta cewa sai mun yi duk abin da ba mun yi cikin Ramadan ba, to ranar sahiyar sallah ran nan sai mun yi ƙara'i. A ba a san hakan. Sannan ga Allah mu kiyaye iyaye, ‘ya'yanmu mata ba hana su zuwa masallacin Idi ba. Akwai hadisi ruwayan Buhari, manzo Allah mai tsira da amin daga Ummu Adiya, manzo Allah ya yana taima maza maganar Idi, yana taima maza maganar Idi, yana ta kwalaitar da su. Sai ta ce, ya Rasulullahi, mu fa mata. Sai ce, kuma mata ku iya zuwa. Yace har masu haila sai su je sai su tsaya baya, ba sai sun tsaya sahun sallah ba. In ana addu'o'i da ake na ranar su ce amin.
Ya ce amma wasu je cikin sutura cikakka kuma su nesa da maza. To gaskiya abin da ke faruwa yanzu a nan masallacin da masallacin Idi, to ya kamata iyaye mu tsawata. Abubuwan da ke faruwa ba su kyau ba. Sai ka ga su matan sun shigo cikin maza, an cakuɗe ba doka, ana hotuna. Dama dai su mata kullum haka suke so, ya za a shigo cikin maza? To balle mazan su kuma sun samu haka. To da Allah iyaye mu kiyaye, mu riƙa tsawata ma yayanmu. Kamata ya ma a ce an bari baki ɗaya su zanna ɗakunan su su sallan idinsu. Saboda haka ana kira ga 'yan uwanmu masu wannan babbar ibada.
Ya kamata su ma samari kuma an kira matan suna da ce suna yi musu magana.
Insha Allah, insha Allah. Su ma samarin da ke zuwa ana hotunan ya kamata su sani ba ka tai da ita ɗakin hoto kuma yi zindir ku hoton ba ruwan kowa, amma sai ka zo masallacin Idi an zo ibada ka zo kana wani abin da ba haka ba, ba daidai ba ne. To ana kira ga 'yan uwanmu masu ibada a masallaci, wannan babbar ibada ta itikaf, cewa itikafi yana da ibada da aka haddade mashi: sallah, zikiri, karatun Alkur'ani da duk abin da ya shafi aiki na tasbih. To amma kwamitin masallaci ya ji cewa za su zikiri irin na da'ira, to shi ma ba haramun ba ne, halal ne. Yana cikin ma irin hilka da aka ce iza marartum bi riyadil jannati farta'u. To amma ba a keɓanci itikafi da irin wannan zikirin ba na da'ira, zikirin zanna aka keɓance shi da shi. Kwamitin masallaci ya ce an dakatar da wannan zikiri, a dai tsaya akan zikiri da ake na zaune na tasbih. Da fatan Allah mana muwafaka, Allah ya karɓi ibadunmu. Akwai masu bukatoci da yawa, da wanda ya bata, Na'am, da wanda ke neman mazauni wurin kasuwa, da masu bukatoci dai daban-daban, wanda ya faɗa da wanda bai faɗa ba, kowane Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san buƙatar shi.
Wanda ya bata.
Albarkar haduwan mu nan, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah biya ma kowa buƙatar shi. Bi sirri bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.